Bahaushiyyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake musanta zargin yi wa Kiristoci har ma da Musulmi kisan ƙare dangi a Najeriya. Gwamnatin jihar Bayelsa ta bayar da hutun kwanaki 3 domin alhinin rasuwar mataimakin gwamnan jihar. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya haramta kafa ƙungiyar Hisba mai zaman kanta tare da umartar jami'an tsaro da su tabbatar sun gudanar da bincike a kai. Yayin da matatar mai ta Dangote ta rage farashin litar mai, gwamnatin jihar Kebbi ta ce ta shirya domin sake buɗe makarantu ba da jimawa ba a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau muna Asabar 21 ga watan, wato 22 ga watan Jumada Thani, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake musanta zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin buɗe taron Nasrullahi Faith Society NASFAT karo na 8 wanda aka yi a birnin tarayya Abuja. A cewar sa, matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar ta samo asali ne daga tattalin arziki da aikata laifuka, amma bata shafi ɓangaren wani addini ba. Tinubu, wanda ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya wakilce shi a wajen taron, ya ce Najeriya ta zage damtse wajen yaƙi da ta'addanci. Batun musanta wannan zargi dai na zuwa ne bayan zargin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kan cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar, sai dai gwamnatin ta musanta. Wato ko a baya sai da gwamnatin ta tura tawaga zuwa Amurka domin ganawa da hukumomi a can tare da yi musu bayani kan matsalar tsaron ƙasar. Bayan nan ne kuma Amurka ta turo wasu wakilai zuwa Najeriya domin su fara gudanar da bincike dangane da zargin da aka yi a kai. Tun da farko dai wasu a Najeriya ne suka aike wa Amurka neman ɗauki tare da bayyana cewar ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, batun da gwamnatin tarayyar ta musanta. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya tabbatar da cewar ba da jimawa ba za a sake buɗe makarantu a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka inda ya bayyana cewar suna ɗaukar matakai da suka kamata domin ganin an magance matsaloli tare da tabbatar da tsaron rayuka da lafiyar ɗalibai a makarantun. Gwamnan wato wannan dai na zuwa ne bayan sace ɗalibai 26 wanda aka yi a makarantar sakandaren 'yan mata ta Maga a jihar. Gwamnan ya ce sun faɗaɗa hanyoyin samar da tsaro a wato ta hanyar tuntuɓar masu ruwa da tsaki domin duba hanyoyin da za a ɗauki matakin da suka kamata. Ganawar ta ƙunshi shugabannin tsaro a jihar, sarakunan gargajiya, shugabannin addinai, ƙwararru a sha'anin tsaro da kuma fitattun malamai. Yayin da yake bayani a wajen rufe gasar karatun Alƙur'ani, gwamnan, wanda mataimakinsa Sanata Umar Abubakar Tafida ya wakilta, ya buƙaci iyaye da su kwantar da hankalinsu tare da baiwa gwamnati da jami'an tsaro haɗin kai domin tabbatar da nasarar tsarin. Ya ce tsaron ɗalibai haƙƙi ne da ya rataya a wuyan gwamnati, kuma suna da wato suna kan ganawa da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da tsaron makarantu gabanin sake buɗewa. Gwamnan dai ya bayyana cewar gwamnatin ta shirya sake buɗe makarantun a jihar bayan wato da take ɗaukar matakai domin kare faruwar hakan a nan gaba. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya haramta samar da ƙungiyar Hisba mai zaman kanta a jihar tare da umartar jami'an tsaro da su bincika tare da hana dukkanin wani yunƙuri na ƙoƙarin kafa hukumar wato ƙungiyar Hisba mai zaman kanta a jihar. Sanarwar haramcin mai ɗauke da sa hannun gwamnan ta ce gwamnatin ta gano ana ƙoƙarin ɗaukar wasu matasa tare da horas da su domin kafa sabuwar Hisba mai zaman kanta. A cewar sa, hakan ya saɓa wa dokar hukumar Hisba a jihar. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce hukumar Hisba a jihar ita kaɗai ce hukuma halastacciya da ke kula da ayyukan Hisba a jihar. Saɓanin haka kuma yunƙuri ne na kafa sabuwar Hisba mai zaman kanta kuwa a cewar sa ƙoƙari ne na tayar da fitina da haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Gwamnan ya ce duk wani abu da ka wato da aka yi kwaikwayo na Hisba a kayansu ko aikinsu ya saɓa wa doka, kuma duk wanda aka samu za a hukunta shi. Sannan gwamnan ya umarci jami'an 'yan sanda da DSS da hukumar kare fararen hula da sauran jami'an tsaro da su gudanar da bincike akan ƙungiyar da kuma dakatar da ɗauka da kuma bayar da horo da suke shirin yi. Umarnin kuma ya fara ne nan take. Sanarwar da gwamnan ya sanya wa hannu dai mai ɗauke da kwanan watan 8 ga watan Disamba ya haramta tare da baiwa jami'an tsaron umarni domin ganin sun gudanar da bincike tare da dakatar da yunƙurin kafa ƙungiyar Hisban mai zaman kanta. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne dai wato bayyana aniyarsa na kafa sabuwar ƙungiyar Hisba mai zaman kanta a jihar da nufin gudanar da ayyukan hukumar Hisba a ƙungiyance. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so, insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
Assalamu alaikum jama'a mutanen arziki. Sunana Fatima Garba, kuma sunan kamfani na Zoros Ensemble. Muna nan filin baje koli da ke kan titin Zuro. Mun kawo muku kaya kala-kala, akwai jakankuna, akwai takalma, nan muna da kayan gwanjo daga na yara, na manya, har na iyaye ma duk akwai. Bayan an gama baje kolin da za ku iya samun mu a nan Na'ibawa, kwanar masallaci insha Allah. Sannan duk wanda ba sa gari ma, muna da lambar waya za ku iya ɗauka sai ku kira mu ko kuma na message ta WhatsApp. Lambar shine 090 36 27 59 63. Wanda kuma suke cikin garin Kano ko kuma Allah ya ba su damar zuwa Kano, muna cikin hall ɗin da ke cikin kasuwar baje kolin. Kuna shigowa cikin hall ɗin, ku irga layi na ɗaya, na biyu, na uku daga daman ku. Stall ɗina na facing layi, za ku gan su da ɗan light hakan nan. Ina dai facing layin, kuna shigowa layi na uku daga daman ku.
Sunana Jamila Yakubu Tanko, CEO JYK Empire NG, 'yar koli mai kasuwa da ikon Allah.
Muna nan fa International Trade Fair, inda muke baje muku kolin kayayyakinmu, kama daga rigunan sanyi, hulunan sanyi, mayafai, dogwayen riguna, takalma, jakunkuna, kayan na skin care da sauransu. Muna nan a Indo cikin hall, idan kuka shigo layi na uku, shago na huɗu a hannun daman ku. Bayan an tashi daga Trade Fair kuma muna nan a Goron Dutse, number 764 bayan Reka. Ga masu son online delivery, muna tura kaya ko ina, worldwide delivery muke yi ma mu. Za ku iya samun mu through this number 08097158354 ko 09074830792. Mun gode, sai mun ji ku. Ta ku yar koli mai kasuwa da ikon Allah, JYT Empire NG.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: akwai 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Matatar mai ta Dangote ta sanar da rage wato farashin litar mai daga naira 600, wato daga naira 825 zuwa naira 699. Ragin dai na zuwa ne wanda ya kai na naira 125 kenan akan yadda ake siyarwa a baya. Ana sa ran gidajen mai za su fara siyar da man daga naira 800 zuwa ƙasa bayan ragin da aka yi. Matatar ce dai ta sanar da ragin a wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a. Ragin ya kama kaso 15.58 kenan. Sabon tsarin tuni ya fara aiki a ranar Alhamis 11 ga watan Disamba da muke ciki, kamar yadda mai magana da yawun matatar Tony Chiejina ya tabbatar. Wata majiya ta ce an yi hakan ne da nufin sauƙaƙa tsadar tafiye-tafiye yayin da ake tunkarar bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Kuma ragin na zuwa ne kwana 5 da Dangote ya yi wata ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda bayan ganawar ne ya bayyana wa 'yan jarida cewar za su tabbatar sun yi duk mai yiwuwa domin sauƙaƙa farashin man fetur da tabbatar da wadatarsa a faɗin Najeriya. A nan kuma gwamnatin jihar Bayelsa ta bayar da umarni, wato hutu na kwanaki 3 domin alhinin rasuwar mataimakin gwamnan jihar. Lawrence Erujafo ya mutu a ranar Alhamis 11 ga watan Disamba da muke ciki. Kwamishinan yaɗa labarai da dabaru a jihar, Abiyo Koko Obiyo, shi ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Juma'a. Sannan gwamnan ya bayar da umarnin sassauta tutoci a jihar domin nuna alhininsa bisa rasuwar mataimakin. Lawrence ya rasu a ranar Alhamis bayan da ya yanke jiki ya faɗi, kuma aka yi wato gaggawar kai shi asibiti, inda a nan aka tabbatar da mutuwarsa. Hutun da gwamnatin jihar ta bayar ya fara ne daga jiya Juma'a zuwa ranar Talata, yayin da mutane za su koma aiki ranar Laraba. Gwamna Douye Diri ya yi alhinin rasuwar mataimakin nasa tare da yi masa addu'a. Ko a baya sai da jam'iyyar PDP, wadda ta fara tabbatar da mutuwar mataimakin gwamnan, ta bayyana shi a matsayin mai jajirtacce mai kula da aiki, wanda ta yi alhinin mutuwarsa, inda ta ce ta samu rasuwa, wato labarin rasuwar tasa tun a ranar Alhamis. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokiyar aiki Ummu Salama Murtala Muhammad, ni da karanta Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.